Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sabban sa da suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 62, yayin da littafin da ya gabata littafi na 61 muka dakata. Shi kuwa tun da ya ga yayi mata kira sama da biyar ma bata ɗauka ba, ya san ba ɗauka za ta yi ba. Ya miƙe a sukwane ya sauko, yana saukowa falon ƙasa ya soma jiyo wani kalan sautin ihu ƙasa ƙasa da hargagi mai kama ma da ana ma a mace wani abu. Haka da ya dinga jin wasu abubuwa irin wanda abu ana wancan abun din haka ake jin. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudu, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya. Wanda kuma ne amfani da wannan dama na madadin karatun da na yi da kuma roƙonta da muka yi shi, aka ce an bar mai Yarbawa baki ɗaya labarin da ya saura. To, a zango na farko, ban sani ba ko za mu haɗu a zango na biyu, kun dai ji yadda insha Allahu a wannan shine na kusa da na ƙarshe. Sai ya ji dip, babu wani alaman motsi ko nishi da yake jiwa kamar farkon saukowarsa falo. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske tare da dafe daidai saitin zuciyarsa da ya ji yana bugawa. A hankali hankali ya dinga fidda numfarfashi, yayin da ita kuwa Zee da ke kwance cikin ɗakinta numfashinta take saukewa hankali hankali, idanuwanta a runtse. Ga inda injin ɗin pumping a cikin abun nan nata tana riƙe da shi da iyakacin ƙarfinta. ‘Yan tsirarun gashin kanta da ba su kai ga sun kawo ba duk sun gama ma bajewa tsabar cin kanta da take yi. Ita kawai ta san ma halin da take ciki a wannan lokacin da ta gama cin abun nan nata. Zee ta samu wannan salon iskanci ne ta sanadiyan wani group da sha'awa ƙawarta ta bari, wani group da sha'awa ƙawarta ta bari aka yi adding ɗinta. So daga cikin wannan group ɗin ne da take ciki aka turo wani link ɗin irin na manyan mata, sunan group ɗin yadda ake koyar da kwanciyar aure cikin sauƙi. Take ba tare da wani ɓata lokaci ba Zee ta yi join ɗin wannan group. Kwanan ta ɗaya cikin group ɗin aka turo popping na siyarwa. Tun daga Zee ta ga wannan popping ɗin hankalinta ya sake tashi. Feeling ɗinta ya kai ƙololuwa gurin motsawa, har ma ta kai ga bin wacce ta turo popping ɗin PC ta tambaye ta me ake da shi. Take aka mata bayanin popping ne wanda ba lallai sai namiji ya sadu da kai da kanshi ba, kai ma karan kanka zaka iya gamsar da kanka da shi. Shi wannan popping ɗin yana exactly kamar yadda gaban namiji yake. Tun daga wannan lokaci Zee ta ƙudurcewa ranta sai ta mallaki shi ta kowane hali. Wata rana ƙawarta Bije ta zo kawo mata ziyara, take bata labarin tana cikin damuwa. Damuwa kuma Zee? Wace irin damuwa gare ki? Kalli, kalli ƙaton gidan da kike rayuwa a ciki, kalli don Allah, kalli jiga-jigan motocin da ke cikin gidanki. Look at everywhere in this house. Me kake nema kika rasa a rayuwarki da zaki ce wai kina cikin damuwa? Irin Hausanta. Komai, komai ina da shi, tun daga kan kuɗi har ma kayan more rayuwa a duniya, sai abu ɗaya tal. Ta ɗauko wayarta ta nuna mata hoton joystick ɗin namiji. Kin ga abin da na rasa a nan? I don't understand, friend. Tun da muka yi aure da yake babu abun da ya shiga tsakaninmu wanda ya danganci rayuwar aure. Kin ga dole ne na ce miki ina cikin damuwa. Bolaji ta zaro ido waje. You mean kawai dai ya kawo ki cikin duhu ne ya ajiye ki? Shine fa ƙawata, abun da ya fara damu na kenan. Gashi kin san an riga da ma an saba harka a waje, ba zan iya jure ɗaukar dogon lokaci ban yi harka ba. For instance, baka saba da harka ba ne tun right from beginning. Za ka iya cope without it, amma a halin yanzu wallahi ba zan iya jura ba. Ke, ni fa a halin yanzu fa ji nake kamar ma na nemi Williams ya dinga biya min buƙata ta a ɓoye. No, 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 kar ki soma. Shine fa ƙawata, abun ya fara damuna. Gashi kin san dai an riga da an saba harka a waje, ba zan iya jure ɗaukar dogon lokaci ban yi harka ba. For instance, baka saba da harka ba ne tun right from beginning. Za ka iya cope without it, amma a halin yanzu wallahi ba zan iya jura ba. Ke, ni fa a halin yanzu ji nake kamar ma na nemi Williams ya dinga biya min buƙatata. No, no, kar ki soma, haba haba, kar ki zama tazi mana. Ai gara ma ki samu wani daga waje ko kuma ki nemo Akil ɗinki ku ɗaura daga inda kuka tsaya. Ta yi saurin fuskantar Zee. Yauwa, kin ga ki sayi popping kawai. Na ji labarin wani popping da ya shigo yanzu haka, kusan shi ake amfani da shi ma ga masu jaraba irin ku. Suka saka dariya dukansu. Kai Zee, ba kya da sauƙi wallahi. Popping ɗin ya yake? In ji cewar Zee. Yana nan exactly yadda kika ga kayan namiji yake, amma fa.
Ban taɓa ganin sa ba gaskiya, ni ma labarin shi nake ji. Zai ta zabura ta janyo wayarta da take gefenta, ta shiga cikin gallery ɗinta, ta dubo popping ɗinta da ta gani cikin group. Shine wannan BJ? Yauwa, da gani ma shine wallahi. Ya za na samu Bolaji? Ya za na samu Bolaji? Kuma ba zai affecting ɗin stitches ɗin da kika min ba? No, it will not affect you. Amma kar ki ci kanki over fa, dan na san mutumin tawa bata da sassauci gurin harka. Suka fara tafawa suna kwashewa da dariya. A wannan ranar zai ta ba BJ ATM ɗinta, ta shiga cikin Ikeja, any amount ta samu popping kawai ta sayo mata. Hakan ce ta faru domin dai BJ ta samu mata popping kamar yadda ta buƙata, sai dai fa ba da wani kuɗi masu yawa ba, amma fa ta zuga mata kuɗi sosai. Tare suka buɗe katon ɗin popping ɗin suka duba yadda za a yi amfani da shi. Tun daga ranar zai ta fita harkar AK, iyakacinta da shi ta je ɗakinta ta tsuma sha'awarta ta hanyar romancing ɗin junansu da suka saba, ta dawo ɗakin ta je ɗakinsa ta tsuma sha'awarta ta hanyar romancing ɗin junansu da suka saba, ta dawo ɗakin ta shiga cikin aikin popping ɗinta kanta. Kullum sai ta ci kanta kafin AK ya dawo. Idan kuma ya dawo ya yi romancing ɗinta ya yi bacci, ta dawo ɗakinta kuma ta kuma cin kanta kamar yadda yanzu ma ta gama cin kanta kafin ya dawo, wanda tsabar caccakar da take yi wa kanta ne ma har bata san ma ya dawo gidan ba. A hankali AK ya fara knocking ɗin ƙofar ɗakinta yana kiran sunanta. "Zainab, Zainab." Cikin hanzari ta buɗe idanuwanta tana zare ido waje tare da zare roban popping ɗin a gabanta, ta hantsilo daga kan gado tana ansawa ciki ciki. "Na'am, na'am, my life." Gaba ɗaya ta gama rikicewa kamar ƙofar a buɗe take. Ta kai gauro ta kai mari na neman inda ma za ta ɓoye popping ɗin. Daga ƙarshe dai ta rarumo zaninta da ke yashi a ƙasa, ta danne popping ɗin da shi ta tura ƙarƙashin gado. Sautin muryarsa ya sa ta sake ji ta doki dodon kunninta. "Zainab, ki zo ki buɗe min ƙofar man." "Gani nan zuwa, bari na yi fitsari. Fitsari nake ji sosai." Batirin ta shiga da sauri ta tsiyaye ruwan zafi ta yi tsarki da shi, ta wanke gabanta sosai inda sperm ɗinta ya yi mata kaca-kaca a cinyarta. Sannan ta fito ta ƙarasa gaban mirror ɗinta, ta ɗauki turare ta feshe jikinta. Da wani sauri ta nufi wardrobe ɗinta, ta ɗauko wata ƙaramar roba wanda da a cikinsa wanda aka daka aka haɗa shi da ruwan domin ta yi matsi. Dama kuma haka take yi duk lokacin da ta san za ta kasance tare da AK, sai ta gyara kanta da kayan matsi saboda ɓacin rana. A hankali ta juyo ta soma tafiya tare da sanyawa ilahirin jikinta natsuwa, ta ƙarasa jikin ƙofa ta buɗe ƙofar. Gefenta ya raɓa ya shiga cikin ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Ya shiga bin ɗakin da kallo, ta kulle jikinta a sanye ta biyo bayansa tana kallonsa. Ya shiga bubbuɗe wardrobe ɗinta ya ga babu komai sai tulin kayan sawa ta. Ya buɗe bathtub ya shiga har ciki ya duba ko ina bai ga komai ba. Sannan ya fito, babu inda bai duba a cikin ɗakin ba, tana biye da shi a baya. "Lafiya my life, me kake nema ne?" "Lokacin da na sauko daga ɗakina wani sound na dinga ji wanda ya kusan tarwatsa min zuciya." "Wani irin sound kenan?" Ta yi magana tana shigewa cikin jikinsa. Ya rungumo ta jikinsa ya kissing ɗin wuyanta. "Wani irin sound dai?" Ta yi saurin kai bakinta ta tsotse bakinsa, hannunsa ya janyo. "To mu je ɗakina." Suna maƙale da juna har cikin falo. "My life, mu je ka ci. Baka ci abinci ba." "Ba zan ci abinci ba yau, saboda akwai abincin da zan ci daga gare ki." Ya ƙarasa magana yana zagaye ƙugunta da hannuwansa duka. Tun daga kan step ɗin ya soma romancing ɗinta har suka isa cikin ɗakinsa. Suka faɗa saman makeken gadonsa, ya soma bata zafafan kiss ta ko'ina a jikinta masu dagula lissafi wanda aka wa tun tana matsewa har ta kasa jurewa ta soma maida masa da martani. Suka shiga ruɗe junansu suna shan bakin juna tamkar za su cinye junansu tsabagen jaraba. Romancing ɗinta yake tamkar ma wani manyunwacin zaki, tana ƙoƙarin cire masa kaya, shi ma yana ƙoƙarin zare yaloluwar rigar bacci mai tsantsi da ke sanye a jikinta. A hankali cike da shauƙi ware kafafuwanta cikin na wani irin rawa ya raba joystick ɗinsa cikin ƙasanta yana jiran ya ji abin ya tsaya. Ta ƙaƙare ta ƙi shiga, amma ya ji ta yi lum lum, gaba ɗaya ta lumaya ciki. Numfashi ya ji ta sauke ta ƙanƙame shi a jikinta tana jiran ya soma abun nan. Gaba ɗayansa gabansa ne yanke ya shiga dukan tara tara. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai yake furtawa a cikin zuciyarsa. Jikinsa na sake ɗaukar kirma. Matattun idanuwansa da ke runtse ya buɗe su a hankali ya gani Zainab ɗinsa ce ya ji ta a buɗe kamar ma rijiya, ko kuma ma ko dai wata Zainab ɗin ce daban wannan. Ita ɗin dai ya gani da ya buɗe idon, kwance take tana lumshe masa idanuwa. Jikinsa da bakinsa rawa suke gurin cewa, "Ya na ji ki haka Zainab? Ba yadda na expecting ba." Ta ɗan buɗe idanunta da ƙyar. "Ban gane me kake nufi ba da kalmar ya ka ji haka." "To ya kake son ka ji ni da? Na ji ki kamar ba budurwa ba, asali ma jinki ne kamar ma wata matar da ta haifi yara guda uku zuwa huɗu." Kai ya kai ka san macen da ta taɓa haihuwa da wacce bata taɓa haihuwa ba?"
Ni tashi a kaina Jo, don idan wulakancin ka ka shirya wa zuwan gurina ya ƙare a kanka. Haka take masa magana wata kala. Wata na ina cikin wata na huɗu cikin gidanka baka sadu da ni ba. Me ya sani da zaka zo da wani zancen banza? Ta yi magana ne a tunaninta har a lokacin ma akwai tasirin asirinta a jikinsa. Unexpected ta ji saukar wani gigitaccen mari a fuskarta, ya shiga zuba mata maruka kamar wani mahaukacin sabon kamu yana muzurai. Ni nake miki magana kina min maganan banza Zainab, saboda ba da hankali da tarbiyya. Ta yaya ma na ji ki a buɗe? Ba yadda na yi tunani ba. Ba zan yi magana ba, shashashar banza kawai. Ya yunƙura da iyakacin ƙarfinsa ya zungura mata joystick ɗinsa, ta zabura a gigice za ta miƙe, ya sa ƙirjinsa ya danne ƙirjinta da shi, ya shiga caccakar abun nan nata da iyakacin ƙarfinsa. Ba yadda za ta ji daɗi ba, sai dai ta ɗan ji zafin azaba. Tana jin yadda raɗaɗin azabar zafin ke ratsa ƙasanta, ta saki wani gigitaccen ihu, wayyo Allah. Cikin kaɗuwa take furza, please yaya, dan Allah, dan girman Allah ka bar ni haka. Gabaki ɗaya idanuwanta sun cicciko da ruwan hawaye. Ya ɗaga kaɗan ya bata barin makauniya a fuskarta yana fidda numfarfashi. Sai da ya sama da awa 2 a kanta yana ba tare da ya tausaya ba. Haka a lokacin ma bai release ba saboda zantuttukanta sun masifar caza masa ƙwaƙwalwa. Zabura yayi da ita a jikinsa ya ɗaura daga kan gado ya sake zira mata yana caccakarta yadda za ta ji zafi. Don girman Allah ya ka bar ni haka, mutuwa zan yi, wallahi mutuwa zan yi. Ya riƙe ƙugunta da hannuwansa duka ya dinga abun nan nata da yake iyakacin ƙarfinsa yake yana haɗuwar gumi. Tamkar ma babu AC a ɗakin. Nan fa sai da ya ɗauki cikakken awa 2 sannan ya dire ta tana fidda wani irin numfashi na wahala tana nare-nare da idanuwa. Please yaya kai haƙuri, wallahi na gaji. Waya ta ɗauka zai ji ya ɗauke ta da wani gigi. Kawai ta ji pat ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ta saki razananniyar ƙara, idonta ɗaya na zub da hawaye. Ta soma ja da baya don neman tsira da wuya da yake gana mata. Ya soma ɗaga kafafuwansa yana biyowa har ya ci mata maƙale da bangon ɗakin, ya damƙo gashin kanta ya janyo ta zuwa tsakiyar ɗakin. Ƙaramar mara kunya kawai. Buɗe min, buɗe min, buɗe min bakinki. Zan gana miki azaba wanda har mutuwar ki ma ta riske ki ba za ki manta da ni ba. Da sauri ta buɗe bakinta kamar ma yadda ya umarce ta. Ganin ya ɗaga hannunsa zai bata wani marin, ya sake damƙar gashinta da iyakacin ƙarfinsa, ya zira mata zandareriyarsa cikin bakinta ya dinga yi ta wurin maƙogwaronta kamar zai abun nan nasa. Haka dai idanunta suka yi ƙulu-ƙulu, yunƙurin amai take amma ya ƙi barinta, sai ma goho da ya mata ya riƙe ta, ya riƙe gashin kanta da ya soma kakkaɓe ta, ya dinga abun nan yana son ya ji, sai dai ya gallazawa rayuwarta azaba. Daga ƙarshe dai ya ɗauke ta kamar tsumma ya maka ta kan gado ya afka mata, ya dinga yi mata abun. Bata taɓa tunanin akwai sex mai wahala irin haka ba sai yau iya tsawon rayuwanta. Kullum idan ana mata ko tana ma kanta daɗi take ji, amma sai gashi yau tana neman tsira daga sex saboda ƙasanta banda raɗaɗi da zafi babu abun da yake mata. Kwana yayi yana a buɗe a kanta, gabaki ɗaya ta yi weak, ta yi laushi, ta yi gaba ɗaya ta soma sakewa, numfashinta ya soma barazanar ɗaukewa. Ya zare jikinsa daga jikinta tare da janyo ta ƙi ya buga kanta da bangon ɗakin da iyakacin ƙarfinsa. Wata razananniyar tsawa ya buga mata yana furzawa. Waye muke irin wannan caccakar? Hmm? Tamkar wani manyunwacin zaki. Ya cakumo wuyanta ya ɗaga ta tsaye bisa ƙafafuwanta tare da kai mata wani gigitaccen mari wanda ya sa ta saki ƙara mara sauti saboda muryarta da ta dashe. Amma duk da haka sai da gaba ɗaya gidan ya amsa da sabon saboda ƙarancin mutane da ke zaune a gidan. Bakinta na rawa, don Allah yaya ka yi haƙuri ka bar ni, ni ban taɓa wani abu da namiji ba kai. Ya sa hannuwansa duka ya shaƙe mata wuya tare da matse ta da bangon ɗakin. Waye yayanki? Idan kika sake furta kalmar yaya a gare ni sai na kashe ki. Ni zaki yi wa ƙarya Zainab? Ni zaki ha'inta Zainab? Bayan kin gama raina min wayo, na amince miki, na yarda da ke, na baki dukkanin wata yarda da amana, amma kika je kika ba wani ƙaton banza jikinki ya miki mugun caccaka haka? Me yasa ma kika ba wani budurcinki ba ni ba? Ta kankame jikinta tana mm mm. Magana take son yi domin neman ɗauki a gurinsa, amma shakar da ya mata ne ba za ta iya magana ba. Fuskar ta ya kafe da bangon ɗakin ya shiga gurzawa. Wayyo Allah idona, kai haƙuri dan ban taɓa aikatawa. Juyo da fuskar ta ya shiga wasa watsa mata wasu maruka tare da buga kanta da bango. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, gaba ɗaya ilahirin jikinsa babu inda baya kirma tsabar masifan tashin hankali da yake ciki. Muryarsa na rawa, sai kin gaya min uban waye yake son yake miki wannan aikin, yi miki har kika zama hakan. Kina son a ciki, me yasa ma baki kawo min kanki ba na yi? Eh, kika ba wa wani nan yi miki caccaka kamar rijiya, eh? Hada iyakar Ƙwallo ya dinga yi da ita yana buga bangon ɗakin da kanta. Ta dawo ta sake zubewa ƙasa ta yi ƙwals. Wata uwar gigitacciyar ƙara ta sake wanda ita ma da ƙyar ta fito. Wayyo na shiga uku, ka yi haƙuri don Allah ka bar ni zan faɗa maka, wallahi zan faɗa, wallahi zan faɗa, amma ka bar ni haka don girman Allah kar ka kashe ni. Kafin ki faɗa min wanda ya miki wannan aikin da na biya sadaki sai na miki dukan mutuwa ta yadda ma duk wanda ya ganki ba zai gane ki ba. Ciki kuwa har da uwar da ta kawo ki duniya. Ya sake ɗaukar ta da hannu duka ya buga ta da bangon ɗakin. Take goshinta da hancinta ya ɓalle da jini sosai, ya soma tsiya yana bin fuskarta yana ƙoƙarin janyo bel ɗin jikinsa da ke rataye a ma'ajinsa. Ta soma ƙoƙarin ja da baya tana neman tsiratar da rayuwarta daga ɗakin. Ya take ƙafafuwanta tare da shaƙe mata wuya yana huci. Ina zaki? Macuciya, maci amana, kin cuce ni Zainab, kin cuci rayuwata, kin cuci amanar yadda da na miki a rayuwa, ba zan taɓa yafe miki ba, amma wallahi wallahi yau sai kin gaya min tsinannen da ya soma kwanciya da ke ko na auna ki lahira. Jikinta na rawa ta shiga girgiza masa kanta, hawaye kawai ke bin kuncinta, babu sautin kuka, gaba ɗaya ya sauya mata kamanni, ta dawo wata siffa ta daban, fuskarta ta canza kamanninta. Haka ma da ƙyar take matsa hawaye daga kumburarrun idanuwanta. Kai haƙuri zan faɗa ma, wallahi zan faɗa. Uban me kike jira da ba za ki faɗa ba, kike ta cewa wallahi ko sai na ta ƙwallo da ke. Ya ƙara buga mata mari tare da take mata ƙirji, sai ga numfashinta ya ɗauke. A haukace kalle ta ga alama ma fa ta suma, ya sa hannuwansa ya sharce ta, ya sharce gumin da ke tsatsafo masa gaba ki da jikinsa. Jikinsa na rawa ya nufe ta inda jalabiyarsa yake, ya zira ya shiga janta a ƙasa yana kuka yana furta, kin cuce ni Zainab, ba zan taɓa yafe miki ba. Na sake ki Zainab, sai na sake ki Zainab. Har ya kai farfajiyar gidan bai yi yunƙurin ɗaukar ta ba, sai da ya isa gaban motarsa ya ƙwalla Williams da ke ɗakinsa kira. A firgice Williams ya ɗan leƙo a matuƙar tsorace, ya sake komawa AK ya sake kiransa cike da matsananciyar tsoro. Ya fita jikinsa na rawa don duk dai ya jiyo sautinsa amma dai bai san me suke cewa kasancewar baya jin Hausa sosai. Da hannu yake yi masa alaman da ya ɗauki Z ya sanya ta a bayan boot ɗin mota. Jiki na rawa Williams ya ce, idan na saka ta ciki za ta iya mutuwa boss. Kutumar ubanka Williams, ina ruwanka, ba ni na ce ka sa ta ba? Okay sir, I will do as you say. Jikinsa na rawa ya cicciɓi Z ɗin ya sanya cikin boot ya kulle mota yana ja da baya, jikinsa na sake kirma. AK ya shiga mota yana danna remote ɗin gate, da gudu ya fita ya figi motar ya bar gidan kamar ma zai tashi sama. Yana fita Williams ya ɗaura hannuwansa duka bisa kai. This woman don enter double wahala oh, may God save her life. Kai tsaye Agege AK ya nufa da Z gurin mamanta, yana kaiwa ƙofar gidansu ya saki wani razanannen horn wanda ya ankarar da maman Z da mai gadin. A firgice ta fito daga cikin ɗakinta zuwa harabar gidan, wanda zuwa wannan lokacin mai gadi har ya wangale gate ɗin gidan. AK ya sanyo hancin motarsa ya fito a matuƙar haukace daga mota, ko rufe motar ma bai yi ba, ya buɗe boot ɗin sannan ya ba wa mai gadi umarnin ƙarasawa gurin. Duk wannan abun da ke faruwa maman Z na tsaye kamar ma an dasa ta. Ta kasa magana sai rawar jiki da jikinta ke yi, domin kallo ɗaya ta yi wa AK ta san babu lafiya, don bata ma taɓa ganin sa cikin wannan yanayi ba mai kama da an yi wa mutum mutuwa. A matuƙar tsorace ta soma ɗaga kafafuwanta lokacin da ta ga mai gadin ta ya fito da Zee daga bayan boot, wuyanta a lanƙwashe, alaman ma bata numfashi. Ai da sauri ta ƙarasa ta zube ƙasa tun kafin ma ya shimfiɗa Zee a ƙasa ta durƙusa, still jikinta na rawa. Ai ganin yadda kamannin Zee ya sauya ya sa ta ɗago da sauri tana kallon AK da ke tsaye yana huci. Wace ce wannan Abdulkabir? Don kwata-kwata ma bata gane kamannin Zee ɗin ba. Yarki ce Zainab, wacce ta wulaƙanta rayuwarta, amma ga ƙarshen ta nan ta gani. Ban gane nufinka ba Abdul. Yanzu Zainab ɗina ce wannan? Tabbas mama ita ce. Waye mata wannan lahanin haka? Ni nan mama, ni ne na mata dukan mutuwa sakamakon abin da ta shuka. Kana hauka ne ko ka fara shaye-shaye ne Abdul? Ba mu sani ba. Saboda me zaka mata irin wannan dukan mutuwar? Me ma ta yi maka? Ta yi masa tambayar a jere tana miƙewa tsaye a zabure tare da ɗauke shi da wani wawan mari. Kashe ta zaka yi akan wani dalili zaka mata irin wannan? Hmm? Har zaka mata dukar mutuwa eh? Ya sa hannuwansa duka ya riƙe hannuwan mama yana huci ya watsar. Kar ki sake mari na mama. Yanzu ma kin ci darajar dangantakar da mahaifina ne, amma da na baki mamaki dan babu wanda ma zai mare ni na ƙyale shi bayan iyayena. Zancen abun da ta yi min kuma idan ta farfado ki tambaye ta ta gaya miki. Idan kuma bata farfado ba fa, Allah ya ji kanta. Yana gama faɗar haka ya juya ya shige motarsa. Wallahi baka isa ba. Ba zan yarda ba. Idan ma kai sanadiyan da na rasa ɗiyata sai dai zumunci ya lalace don kotu ce za ta raba mu da kai.
Ko kallon mama yake bai yi ba, ya figi motarsa a guje bar gidan. Ai da gudu mama ta koma ciki ta ɗauko kin mota da ruwa a kwaf ta ƙaraso inda Zainab ɗin ke kwance tamkar ma matacciya, ta shiga zuba mata ruwa. Amma shiru kake ji, Zainab ɗin bata ko motsi. Mai gadi da direbanta ne ta saka suka taimaka mata aka saka Zai ɗin cikin mota sai Promise Hospital da ke Dompemu Road. Suna isa aka tura gadon marasa lafiya aka ɗaura Zai aka nufi ɗakin doctor da ita aka shiga bata taimakon gaggawa. Da ƙyar likitoci suka samu nasarar dawo da numfashinta, wanda zuwa lokacin hankalin kowa a gidan da dangi ya tashi. Haka aka cika asibiti maƙil da dangi ana taya juna jimami tare da son sanin dalilin da yasa yake yi wa Zai irin wannan duka kamar ma ya so ya kashe ta ne. Yana barin gidansu Zai kai tsaye gidansu ya nufa, ya shiga fat ɗinsa ya kulle kansa ciki yana kuka mai taɓa zuciya kamar wani ƙaramin yaro. Duk wannan ranar babu wanda ma ya je kuma babu duk wannan ranar babu inda ya je kuma babu wanda ya san ma yana cikin gidan. Har dare a ranar san ma kasa bacci ya tashin hankali da yake ciki, zuciyarsa ta yi rauni, tunanin abin da ya ɗauki tsawon lokaci yana aikatawa yake zuwa masa daki-daki yake tsaya masa rai. Shi bai taɓa kusantar matar kowa ba sai gashi an kusanci matarsa wacce ya fi yarda da ita, wacce yake tunanin 'yar iska ce, 'yar jagaliya, tantiriya, 'yar gaba da fatiya, wai ita ce ta kawo masa abin da ya fi buƙata daga ɗiya mace. Wayyo Allah! Kai cona ni Abdulkabir, tunda yanzu an soma fancewa akan matar aure na, Allah na tuba ka yafe min kuskure na da na aikata a baya. Yana kuka har da sheshsheka. Tsawon sati ɗaya Zee tana jinyar kanta a hospital ba tare da an san dalilin da yasa AK ya nemi kashe ta ba. Kwananta 10 aka sallamo ta kai tsaye daga hospital, gidan Daɗi aka kawo da ita kamar ma yadda Daɗin ya bata umarni. Falon ɗauke da mutane mafi kusanci da juna, Daɗi ne sai Alhaji Garba da Maman Zee wacce take cika tana cika tana batsewa, sai Ammi da Hajiya kakar AK, ita ma a cike take fam dan sai surutai take yaɗawa tana zagin AK tare da tsine masa albarka. Da ƙyar Daɗin ya samu ya shawo kanta ta yi shiru, sannan ya soma tambayar AK abun da ya haɗa su da Zee har ma ya yi mata irin wannan lahani ba tare da ya soma zuwa gare su ba. Yana wuci kamar kumurcin maciji yake kallon Zee, ransa a matuƙar ɓace dan shi kwata-kwata ma bai so wannan zaman ba. Kin gaya musu abun da kika yi? Ya yi magana ne yana nuna ta da hannu. Kuka ta shiga tana ba sa haƙuri. Don ubanki, haƙurin uwar me kike bani? Bayan kin cuce ni, wallahi idan ma baki gaya musu ba sai na miki dukan mutuwa a gaban su, sannan kuma da bakin ki zaki gaya musu abun da kika min. Yayi kanta zai yi ƙwallo da ita har ya ɗaga ƙafarsa ɗaya, Ammi da Daɗi suka buga masa tsawa. Kana hauka ne Abdul? Ka dawo hankalinka. Ka bar yarinya ta samu natsuwar zuciya. Duk ka wani firgita ta, in ji cewar Ammi. Duk ka bi ka wani firgita masa yarinya, in ji cewar Ammi. Ya ja baya yana wuce tare da jingina goshinsa da bango. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga gangarowa bisa kuncinsa. Yana jin ɗaci yadda ya riske Zee wacce ya yarda da ita ya amince fiye da komai ma. Maganganun Akil ne suka shiga zuwa masa daki-daki cikin zuciyarsa da kunnuwansa suna masa kuwa. Zee ce ta soma nemana akan na dinga biya mata buƙata. Hajiya ranta ya fi na kowa ɓaci ganin yanayi har ma gigin da yake yake, don haka ma ranta a ɓace ta ce, ke don ubanki ba za ki faɗi abin da ya haɗa ku ba tunda dai shi mara kunyar ya ƙi faɗa eh? Tashin hankali. Ku fa tsofin nan wani lokaci fa kuna gane abu da wuri kuma ba za ku iya bari ba sai ku ce sai an faɗa. Duka duka a nan gurin muka dakata, sai mun haɗa littafi na ƙarshe wanda kamar yadda na sanar da ku na ƙarshe ne insha Allah a zango na farko. Ban sani ba ko za mu haɗa a zango na biyu. Haka ne. Ku da karan ku kun san faɗan ba zai ƙare a yanzu ba ko? Kuma na ce na ƙarshe. Kun ga kenan sai a hankali.